Ni a ƙashin kaina, Abdulmalik, da nake maka wannan magana, na je na shigar da ƙara kotu akan wannan ɓata wa Sarkin Gombe suna da cin mutuncin Sarkin Gombe suna da yayi. Ni ba maganan Pantami nake ba, ko maganan alaƙarsa da Pantami ba. Amma abun da yayi, wai fadar Gombe, wai ka zo kana misalta sarki da wani, wai har ka zo kana cewa sarki ya zo sau ɗaya biyu, yanzu har sarkin ne zaka ce wai ya zo sau ɗaya biyu. Ka dubi yadda Sarkin Gombe yake, mutumin da yake da kima, yake da daraja. Sunana Abdulmalik Adamu Yusuf Daban Fulani daga ƙaramar hukumar Kwami a jihar Gombe. Tsohon shugaban matasa na jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Kwami Local Government daga jihar Gombe.
A baya-bayan nan an samu tsohon wato PM Professor Isa Ali Pantami da ya maganganu masu kaushi dangane da shi Professor Isa Ali Pantamin game da alakar su, ciki har da maganar da ya yi kan masarautar Gombe. Shin me za ka iya cewa dangane da waɗannan maganganu da ya yi a kan shi Profesan kuma da kuma kanta ita masarautar Gombe?
To, Malam Usman, lalle na ji tambayan da kai mini. Ni abin da nake magana a kansa ba maganar alakansa tsakaninsa da tsohon mai gidansa Professor Isa Ali Ibrahim Pantami nake magana a kai ba. Duk wani abun da za a zo a yi na shagube irin na siyasa, sako ubanmu, uban ƙasa mai martaba mai daraja, mutumin da ya sadaukar da rayuwarsa akan al'umma, ya sadaukar da dukiyarsa akan al'umma kullum, mai martaba Sarkin Gombe, a cikin irin wannan jagwalgwale da dagule na siyasa, wannan an ci mutuncin fadar Gombe, an ci mutuncin jihar Gombe, an ci mutuncin mu 'ya'yan Gombe. Ka fahimci wannan maganan ko? Wannan abun da ya haɗa shi da mai gidansa a can wancan daban, ni ba a kai nake magana ba. Amma ni asali ma, ni kashin kaina da nake gaya maka wannan magana, tun da wannan abun ya faru na ji wasu sun yi maganganu kala daban-daban, kowa da irin nasa. To idan a halin da ake ciki a yanzu za a rinka samun matasa su rinka misali da wasu mutane da kuma mutane masu daraja, to ina mai tabbatar maka alamun tashin duniya ne ya faru. Domin irin wannan abun zai iya saka girgizan ƙasa. Ni hasali ma ba damuwa na mai gidansa a Isa Ali Pantami ba. Ni hasali ma mai gida na Sanata Sa'idu Ahmed Alkali shine nake tunanin zai zama ɗan takarar gwamna a jam'iyyar APC a jihar Gombe. To ni ba maganan Pantami nake ba, ko maganan alaƙarsa da Pantami ba. Amma abun da ya yi, wai fadar Gombe, wai ka zo kana misalta sarki da wani, wai har ka zo kana cewa sarki ya zo sau ɗaya biyu, yanzu har sarkin ne zaka ce wai ya zo sau ɗaya biyu. Ka dubi yadda Sarkin Gombe yake, mutumin da yake da kima, yake da daraja a duk inda ya zaga a Najeriya da duniya gaba ɗaya, kowa son kallon Sarkin Gombe yake saboda alkhairinsa, saboda muhibbarsa, saboda ɗaukakarsa da kuma irin yadda yake mutunta talakawa. To mu muna kira da duk masu irin wannan hali da su gaggauta janye kalamansu akan irin wannan shagube da suke shiga na siyasa, su rinka danganta ubanmu, uban ƙasa, Sarkin Gombe. Kuma Sarkin Gombe, duk Gombe babu wani mutumi da zaka zo ka haɗa shi da shi da ya kai daraja ko ya kai shi kima mu a wurin mu. Kuma duk wani ɗan Gombe da yake gadara yau iya da gida ko ya duk wani abu na arziki, to albarkacin wannan gidan Sarkin Gombe, albarkacin Sarkin Gombe suke ci, domin su ne masu ƙasa.
Wasu na gani kamar ko fusatan da ya yi na ba sa tare da shi Profesa Isa Ali Pantamin shi ya sa ya yi waɗannan kausasan kalaman. Kana ganin kalaman nasan ba su da alaƙa da siyasa?
To idan kalamansa iya da alaƙa da siyasa, wannan ai ya fi moruwa da shi. Tunda mu kan sanin mu, ai Professor Isa Ali Ibrahim Pantamin da yake zaki, mu ba alaƙar mu tsakanin su da Pantami damuwar mu. Amma mu mun san shi kansa Pantamin ya masa riga ya masa wando. Da Isa Ali Pantamin a wancan lokacin yake ta yawo da sunansa, yake cewa shi ne fiyansa, shi ne kaza, shi ne kaza. To kaga in ma maganar siyasa yayi, ai duk mutumin da ka ci albarkacin sa bai kamata ka zo kana aibanta shi daga baya ba in har akwai tarbiyya.
Baka gani kamar maganar da yake yi din watakila yana da hujjoji yasa ya faɗi hakan?
To misali idan yana da hujjoji da shi aka yi, har za ka zo a cikin maganar ka saka sunan Sarkin Gombe? To ni yanzu haka maganar da nake so ka sani, Malam Usman, in ma iya da hujja ko bai da hujja, sako sunan sarkinmu da ya yi akwai rashin da'a da rashin tarbiyya a ciki. Domin Sarkin Gombe ya wuce ka nisanta shi da kowa a Najeriya. Kuma da yake magana wai Sarkin Gombe ya tashi, wai Sarkin Gombe zai je ofis ɗin malam, su suka yi blocking, suka ce wa sarki malam ya tafi bila. To bari in gaya maka wani abu, ko fadar shugaban kasa da kake gani, idan Sarkin Gombe ya je, ya je ne domin ya musu alfarma, ba wai ya je don a bashi abun da babu shi a gidansu ba. Ka fahimci wannan maganan ko?
To haka a ina ne zai ba mu shaidar cewa sarkin Gombe ya je ofisin wani? Idan ya da shaida sai ya kawo, amma mu mun san Pantami ba shi aikin da yake yi ma a yanzu hakan nan da nake gaya maka.
Abdulmalik, menene kamar misali matsayarku dangane da waɗannan kalamai da shi a tsohon PM Pantami da ya yi a Fan Buba Abuya?
To ni matsayar mu shine, ni a ƙashin kaina Abdulmalik da nake maka wannan magana, na je na shigar da ƙara kotu akan wannan ɓata wa sarkin Gombe suna da cin mutuncin sarkin Gombe suna da yayi. Idan yana da hujjoji da dalilai da shaidun da zai kare kansa akan an yi haka da shi, sun yi da sarki, sarki zai je gun malam ko kuma wani abu da sauransu, to sai mu zo mu haɗu a kotu. Amma yanzu hakan nan na shigar da ƙara kotu, kuma kotu ta tura takardar investigation zuwa ofishin 'yan sanda. Kuma yanzu hakan nan da nake gaya maka, zan turo ma kofi na takarda da na shigar ƙara kotu domin ka tabbatar da abin da nake gaya maka. Ba za mu bari a taba mutuncin sarkin Gombe ba, sarkin da yake da muhimma, yake da daraja, sarkin da zaka rinka ganin sa ƙarfe 10 dare ya tafi wani local government ziyara ya ga talakawansa ya suke ciki, sarkin da yake raba talaka abinci, sarkin da yake bada taki a noma, sarkin da yake zuwa ya gina asibiti, sarkin da yake bada makaranta, sarkin da yake yawo da daddare iya ganin talakawansa wanne irin sana'a suke.
Abdulmalik. Abdulmalik, ita masarautar Gombe a yanzu haka menene matsayarta dangane da waɗannan maganganu?
Abin da nake so in gaya maka shine ka gane tukunna kafin na ƙarisa maka wancan. Ita ma masarautar Gombe da kake gani, ko shugaban ƙasa ne ya saka kafarsa ya zo Gombe, babu inda zai fara zuwa sai gidan sarki. To don haka sarkin Gombe ya wuce ka misalta shi da wani, sarkin Gombe ya wuce ka haɗa shi da wani. Don haka duk wani abu da za a ji daga baya saurare mu, amma ni a matsayata, wallahi wallahi na shigar da ƙara kotu, kuma zan tura ma kofin takardar ma ka tabbatar.